إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi da muka haɗu a wannan wuri mai albarka, baitun min buyutillah, wannan masallaci mai albarka a wannan birni na Ikko, ina wa kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 14 ga watan Jumada al'ula, shekara 1446, 44 bayan hijira, wanda ya dace da 8 ga watan 12 shekara ta 2022 miladiya. Ya tabbata a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi da Imamu Muslim ya ruwaito zuwa ga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi da babansa Umar, ya ce ya yi tafiya zuwa ɗakin Allah mai alfarma a Makka. Yana cikin ɗawafi sai waɗansu mutane suka kewaye shi, sai suke tambayarsa tun bai gama ɗawafi ba. Suka ce da shi, mun taso ne daga nesa muna neman wani cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mu yi tambaya, sai gashi Allah ya sa mun same ka. Mu mutanen ƙasar Iraki ne. Suka ce tunda mun same ka kuwa, to lallai mun samu amsa. Suka ce da shi wata ƙungiya ta waɗansu mutane ta bayyana, waɗansu mutane waɗanda suke inkarin ƙaddara, sun ce innal amra unuf, sun ce kowane al'amari da kaga yana faruwa a duniya yana faruwa ne kwatsam, ba ya ɗaga hankali, bai yi tsammanin wannan gobarar ba, to haka Allah ma yake gani bai yi tsammani ba, don haka babu wani abu a duniya wai ita ƙaddara. Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya zauna da su ya ce da su, idan kuka haɗu da irin waɗannan mutane, ku ce da su ba ni ba su kuma ba su ba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ku ce da su babu rabo a cikin musulunci ga duk wanda bai yi imani da ƙaddara ba, saboda ni na ji babana Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama zata yaumin id tala'a alaina rajul. Yace wata rana muna zaune da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kwatsam sai ga wani mutum ya bayyana. Wannan mutum ga siffarsa ga siffarsa. Ya zo ya zauna gaban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai fara tambaya. Ce da shi, ya Muhammadu, gaya mun menene musulunci? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa. Ya ce, gaya mun menene imani?
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa duk waɗannan tambayoyi guda biyu. Idan ya faɗa, sai mai tambayar ya ce gaskiya ka faɗa, ka ci tambayar ka daidai. Ya tambaye shi na uku, ya ce da shi menene kyautatawa? Ya ba shi amsa daidai. Sai ce to ba ni labari akan tashin kiyama. Ya ce da shi tashin kiyama, ni da kake tambaya ta ban fi kai mai tambayar sani ba, da ni da kai duka iri ɗaya ne. La yujalliha li waqtiha illa hu. Ba wanda ya san ranar tashin kiyama sai Allah. Allah ne kaɗai ya ajiye timetable ɗin kuma ya riƙe a hannunsa, bai ba wa kowa kwanan watan ran da za a yi tashin kiyama ya gani ba. Sai ce to gaya mun menene alamomin tashin kiyama. Ya gaya masa alamomin. Yana gama wannan amsa sai wannan mutum ya miƙe sai ya tafi abinsa. Babu wanda ya rako shi a yayin zuwa, babu wanda ya masa rakiya a yayin tafiya. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi Umar mai ba da labari wa Abdullahi dan Umar, sai ce da shi ya Umar, wai ko ka san mai tambayan nan? Ya ce a'a ya Rasulallah, ni ban san wane ne ba, Allah da manzonsa su suka sani. Ni dai na ji mamaki saboda ga yanayin mutum wanda da alamar baƙo ne ba wanda ya san shi, amma babu alamar ya fito daga tafiya ta nesa, babu alamar gajiya a tare da shi. Sannan kuma ban ga ya zo akan abun hawa ba, amma tufafinsa fari kal, babu alamar ya yi datti. Ban ga alamar ya sauka a wani wuri ba balle a ce ya yi wanka, amma kuma na ga gashinsa baki kirin da alamar tsaf yake. Sannan kuma ya zo mu ba mu san shi ba, amma yana zuwa sai zo kai tsaye wurinka, kuma ya zauna a gabanka, ya jingina gwiwoyinsa a jikin naka, kuma ya ɗauki hannayensa ya ɗora a kan cinyarsa, kawai sai fara tambaya. Ba ruwansa da mu sai kai. Kuma in yana tambaya yana ce ya Muhammad, kuma shi yake tambaya, in ka faɗa kuma sai ya ce gaskiya ka faɗa. Kai, wannan ya bamu mamaki. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan da kuka gani ɗin nan shine wanda ke kamun wahayi a matsayinsa na mala'ika, yanzu ya zo muku a matsayinsa na ɗan adam ne da mission ɗin karantar da ku addini. Don haka Jibrilu ne alaihi salam, malamina ne, allamahu shadidul quwa, kuma yanzu ya zama malaminku ne, atakum yu'allimukum dinakum, ya zo don ya koya muku addini. Dalilin kawo wannan hadisi da Abdullahi dan Umar ya kawo abin da babansa ya ce shine an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me ke cika imani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani shine abubuwa guda shida. Waɗannan abubuwa shine an tu'mina billah wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Kuma sai ka yi imani da ƙaddara, da mai kyau da marar kyau, ka yarda da cewa duka daga Allah yake kafin a ce ka zama mai imani. Don haka dalilin da ya sa ya kawo wannan dogon hadisi shine don ya nuna maka ɗaya daga cikin shika-shikan imani shine imani da ƙaddara. Duk wanda ya rusa shi ya rusa imani, wanda ya rusa imani ya rusa musulunci, wanda ya rusa musulunci to ya san da cewa duk wanda ya je wurin Allah babu musulunci, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Imanin da ya rasa kuma, wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Don haka Abdullahi dan Umar ya kawo wannan hadisi ne don ya nuna cewa waɗancan mutane ba masu imani ba ne idan ba su yarda da kaddara ba. Ni ma na kawo wannan hadisi ne saboda zan yi mana nasiha ne akan kaddara. Wannan kaddara abinda ake nufi da ita Shine imani da ƙudurtawa a zuci, da yin aikin da yake gaskata abin da ka ƙudurta a zuciyar, cewa dukkan abin da ya faru a wannan duniya a baya, da abin da yake faruwa a wannan duniya a yanzu, da abin da zai faru a wannan duniya a gaba, da na bayan, da na yanzu, da na gaban, da na cikin duniyar, da na wajenta, gaba ɗayansu hukuntawa ne da ƙaddarawa ta Allah ya sa suka faru ko suke faruwa ko za su faru. Wannan shi ake nufi da imani da ƙaddara. Ba mutumin da yake cikan mai imani har sai ya yarda da wannan a zuciyarsa, kuma har sai ya yi aikin da yake gaskata wannan yardar. Ƙaddara, abin da ake nufi da ita shine gudanar da al'amuran duniya da abin da ke cikinta da abin da ke wajenta, gudanar da su ta hanyar duk abin da kaga ya faru ya faru, da gudanar da su ta hanyar duk abin da kaga bai faru ba kaga bai faru ba, gudanar da su ta hanyar duk abin da aka gama ko na rayuwa ko wani ɓangare a cikin rayuwar, Allah ne ya kawo ƙarshen abun ya ƙare ya sa kaga an gama. Duk abin da baka ga an gama ba an ci gaba, to ƙaddarawar Allah ne ta sa aka ci gaba. Duk abin da kuma ba a fara ba kuma ba za a fara ba, to shi ma Allah ne ya sa ba a fara ba kuma ya sa ba za a fara ba. Wannan shine ake nufi da ƙaddara. Babu abin da yake faruwa a cikin wannan duniya babba kamar yadda rana take fita daga gabas ta faɗi a yamma, kaga an yi rana sannan a yi dare, kullum ana haka, ba a taɓa canzawa ba a yadda yanzu kake gani. Da abin da ya taɓa faruwa a baya, da wannan duniyar ba kowa a cikinta, aka fara sauko da mutum biyu, su kuma suka rinka samar da waɗansu mutanen ta hanyar hayayyafa da 'ya'ya da jikoki har duniyar ta cika a yau. Abin da ya faru a baya kenan. Da abin da zai faru a nan gaba, wata rana wannan ƙasar za a jijjiga ta sai a naɗe, sai zama ba komi. Wannan duka ƙaddara ce, kuma dukkansu suna gudanuwa ne akan ƙudura ta Allah. Wannan shi ake nufi da ƙaddara. Haka kuma ƙanana ƙananan abubuwa, komin ƙanƙantansu, daidai da ƙyaftawar ido da na ga kayi a yanzu, da wanda bai kyaftan ba a yanzu, me yasa bai kyafta ba, duk suna ƙarƙashin gudanarwar Allah ne. Akwai lokacin da kana so ka kyafta idon amma ba za ka iya kyaftawa ba, saboda kudura ta sa yanzu kan ba za ka iya ba ko ka so ka yi. Akwai lokacin da kuma za ka kyaftan idon ya rufe sai ba zai iya buɗewa ba, bayan da kai ke kyaftawa ka buɗe, amma don a nuna maka komai a hannun Allah yake, wani ya rufe amma har yau bai sake buɗewa ba. Don haka komin girman abu da komi ƙanƙantarsa, Allah ne yake gudanar da komi. Dukkanmu nan da ka gani, Allah ne ya halicce mu, kuma shi ya halicci motsinmu ma da duk abin da muke gudanarwa. Wannan shine ƙaddara. Idan mu ɗan adam da muke da hankali, da idan na ga dama in motsa hannuna sai na motsa yanzu, ƙaddarar Allah ce ta sa na iya motsawar. To yaya kuma ga wanda shi ba ɗan adam ba, wanda bai ma kai ɗan adam muhimmanci ba? Duk abin da kaga ya motsa, Allah ne ya motsa shi, kuma da ƙudurar Allah ya motsa. Ka yarda da cewa ba abin da ke motsi a wannan duniya ko ya daina motsi idan da yana yi ɗin, face sai da motsawar Allah a gare shi. Wannan shine imani da ƙaddara. Jama'a, mun gane menene ƙaddara? Ba za ka yi imani da ƙaddara cikakken imani ba har sai ka yarda da ƙaddara ta Allah a mataki guda huɗu.
Mataki na farko shine ka yarda da ƙaddarar Allah akan iliminsa wanda ya game komi da kowa da koyaushe da ko'ina da koyaya. Ilimin Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗe dukkan sanin abin da ya faru a baya tun kafin abubuwa su fara faruwa, da abin da yake faruwa a yanzu, da abin da zai faru a nan gaba, da ma abin da bai faru ba, inda zai faru yaya zai faru. Wannan shine ilimin Allah Maɗaukakin Sarki akan wato al'amura gaba ɗaya. Imani da wannan shine mataki na farko akan imani da ƙaddara. Shine ma'anar inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah masani ne akan dukkan komi. Sanin Allah Maɗaukakin Sarki bai tsaya akan sanin abubuwan da suke faruwa a yanzu ba, ta yadda zai mance na da, kamar yadda ƙwaƙwalenmu dukkan abin da muke sani a yau yakan goge wani abu ne domin shi ya samu ya zauna. Inda a ce dukkan mutanen da ka taɓa gani a duniya ka riga ka haddace hotonsu, to da za ka daina ganin waɗansu mutanen don ƙwaƙwalwar za ta cika. Inda a ce duk sautin da ka taɓa ji ka haddace shi kuma ba zai goge ba, to yaushe za ka iya jin wani sautin kuma har ka riƙe? Inda a ce dukkan abin da ka taɓa tunawa ya ɗarsu a zuciyarka ya zauna kenan ba za ka manta ba, yaushe za a iya samun mayewar gurbin farin ciki bayan baƙin ciki, sauƙi bayan tsanani a cikin zuciyarka? Shi yasa ilimin ɗan adam yake da taƙaituwa akan idan wani abun ya zo sai ya goge wani. Idan saninka akan abun da ya dame ka yana nan, sai aka samu sanin abun farin ciki ya zo sai ya goge wancan. Idan saninka akan abu mummuna kyakkyawa ya zo sai ya mantar da kai mummunan. Idan da kana cikin jahilci sai ka sani yanzu, sai zama ya goge gurbin jahilcin ya ɗora ilimi a kai. Allah Maɗaukakin Sarki iliminsa ba haka ba ne, ba ya san abubuwa ne da ƙwaƙwalwa tana empty irin na ɗan adam, ko an samu wani abun da da baka sani ba yanzu sai ka sani. Duk abin da Allah ya sani a yanzu, dama Allah ya sani a da. Ilimin Allah shine alima ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Da abin da ya faru a da, da abin da yake faruwa ko zai faru a nan gaba, da ma abin da ba zai faru ba, inda zai faru ta yaya zai faru. Misali, dukkanmu nan yanzu Allah ya san ina za mu je, wuta za mu je ko aljanna. Me yasa wannan tunanin ya zo shine saboda an riga an halicce mu har mun kai lokacin da muka balaga, shari'a ta hau kanmu. Shi yasa yanzu inda za a yi hisabi, to ko dai ka je wuta ko dai ka je aljanna, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Irin wannan tunanin ya fara zuwa a kanka ne saboda ka girma. Ba irin wannan tunani akan ɗanka a yanzu da yake gida yana rarrafe. Wannan yaron naka ƙarami da zai mutu a yau, babu buƙatar a tambaya cewa wuta zai je ko aljanna, saboda ba a zo lokacin da za a yi masa hisabi ba. To Allah ya sani ɗanka inda zai girma ya yi shekaru ya kai kamar ka, shi ne zai zamo ina zai je. Kaga bai girman ba, balle ma tunani akan makomarsa ta taso. To shi Allah ya san inda ya girman kuma ina zai je. Zaka gane haka ne ta kissar Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya tafi tare da Abokin tafiyarsa Khadir ko Khidir. Fantalaka hatta idza laqiya gulaman faqatalahu. Suna tafiya sai ga yaro, sai yadda ki yaron nan ya mutu. Gulaman yaro ne wanda shari'a bata hau kansa ba. Hala sai Annabi Musa ya ce da shi, a qatalta nafsan zakiya, ka kashe rai tsarkakakkiya, bi ghairi nafs, ba tare da ita ta kashe wani ran ba. Laqad ji'ta shay'an nukura, wannan abin da kai abun kyama ne. Kala sai wanda yayi kisan ya ce da shi a can gaba kenan da ya zo fassara masa me yasa ya kashe, sai ce da shi ammal gulamu wa ammal gulamu, wannan yaro da ka ga na kashe, fakana abawahu mu'minaini, iyayensa mutanen nagari ne, kamar kai ne yanzu insha Allah mumini ne nagari. Ɗanka da na bada misali a can a gidanka da ba a san inda ya mutu yanzu kowa ya san ina ne makomansa. To shine ya ce abin da ya sa na kashe shi a yanzu shine Allah ya sani ne cewa inda wannan yaro zai girma to zai fanɗare ne, ba zai bi layin iyayensa ba. Fakashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, inda wannan yaro zai girma zai fi ƙarfin iyayensa kuma zai kafirce, sai Allah ya rufa musu asiri sai yaron ya mutu tun yanzu. Wannan shine alima ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Allah ya san abin da ba zai faru ba, inda zai faru yaya zai faru. Annabi Yusufu alaihi salam yana tare da ‘yan uwansa a lokacin da suka zo suka gane, ya gane su, su ba su gane shi ba. Sai suke ce masa, wannan ɗan uwa namu da ka riƙe a yanzu Binyamin da aka ce ya yi sata, in ya sirik faqad saraka akhun lahu min qabl, ba shine ɗan farau ba, wansa da shi ma ya taɓa sata. Waye wanda suke nufi? Oga da suke magana da shi a gabansa, suna neman alfarmarsa, alhali shi ne suke zagi, su ba su sani ba, amma shi ya sani. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Sai Annabi Yusuf ya ɓoye wata magana a cikin ransa, bai nuna musu ba, don bai faɗa ba, kuma bai yi alama na zancen fuska da yake nuna alamar zancen zuci ba. Sai a ransa ya ce antum sharrun makana, ku ne dai mutanen banza. Da shi da ɗan uwansa ba mutanen banza ba ne, saboda ai kun san abin da kuka yi a ɓoye, kun tuna da abin da kuka yi wa. Kaga wannan duk yana ta zance ne a ransa, yana kallon su, yana nuna musu a fuska, walam yubdi halahum, bai nuna musu yadda za su gane alamar ransa ya ɓaci da wannan maganar ba, amma a ransa ya faɗa. Da Allah ya zo ba da labarin bayan tafiyar Annabi Yusufu da 'yan uwansa da shekara sama da 1000, Allah ya ce nahnu naqussu alaika ahsanal qasas, za mu baka labarin da ya fi kowane labari kyau. Sai Allah ya ɗauko hadda labarin cikin zuciya. Yanzu don Allah in ba ilimin Allah ba, wane ne in ya zo ba da tarihi ya faɗi abin da Annabi Yusuf ya yi a aikace, ya faɗi abin da ya faɗa a baki, ya faɗi har abin da ya tuna a ransa ne fa bai faɗa ba. Yau inda Annabi Yusuf da kansa ne yake ba da tarihin kansa, zai tuna da wannan maganar? Ko shi da kansa ba zai iya tuna, na taɓa tunawa a raina zan ce kaza amma ban ce ba, amma Allah ya faɗa. Wannan shine ilimin Allahu Rabbul Alamin. To sai ka yarda da ilimin Allah a wannan martabar, shine ka yarda da martaba ta farko daga cikin imani da ƙaddara. Martaba ta biyu Ita ce martabatul khalq, a martabatul kitaba. Dukkan abin da kaga ya faru a duniya, ba dukkan ilimin Allah ba, dukkan abin da kaga yana faruwa, to Allah ya rubuta shi, documented a cikin wani littafi, wani kundi, wani allo, sunansa Allauhul Mahfuz, wato allo, kiyayayyen allo ko kundi tsararre. Wannan shine ma'anar da yake haɗa maka waɗannan marhala guda biyu, martaba guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a Suratul Hajj: alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi sama'i wal ard, inna dhalika fi kitab, inna dhalika ala Allah yasir. Allah ce kai baka san cewa Allah ya san duk abin da ke cikin sama da abin da ke ƙasa ba? Wannan martaban me kenan? Ilimi. Sai Allah ce inna zalika fi kitab, wannan duka yana cikin littafi, yana rubuce. Wannan shine marhala ta nawa? Martaba ta biyu kenan. Inna zalika ala Allah yasir. Kar ka ɗauka Allah ya sha wahala wajen rubutawa, cikin sauƙi duk abin da kaga yana faruwa a duniya Allah ya rubuta shi. Me ya faru? Hadisi ne ingantacce cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Allah ya ƙara yarda ga Abdullah da babansa Amr ibn al-As. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kataballahu maqadir al-khala'iqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 alf sana. Ya ce Allah ya rubuce dukkan ƙaddarorin abin da ke faruwa a cikin sammai da ƙasa tun kafin ya halicci sammai, a dukkan ƙaddarorin halittu gaba ɗaya, ba kawai na cikin sama da ƙasa ko su ba, a'a, halittu gaba ɗaya, don akwai halittun Allah da ba sa cikin sama da ƙasa. To dukkan halittu Allah ya rubuta ƙaddarorinsu tun kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000, da shekara 50,000. Wato rubutun da Allah ya yi akan abin da zai faru kusan ya fi duniyar matsufa. Saboda akwai wani theory da zan gyara wa mutane da yawa, da archaeologist da historians da waɗansu da suke da alaka da irin wannan, za ka ga sun samu wani abu ko a Egypt ko a waɗansu daga cikin inda aka samu ancient civilization, sai a ce wannan abun shekaransa miliyan 2. Shi wannan duk ƙarya ce. Duniyar gaba ɗaya nawa take? Ina ce mutum na farko da ya taka ƙasa har ya fara yin wani abun da archaeology za su iya samu shine Annabi Adamu alaihi salam. To nawa ne shekaran zuwan Annabi Adam ɗin zuwa yanzu? Nawa ne zamanin da ya tsakanin Annabi Adam zuwa Annabi Nuh, Annabi Nuh zuwa Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim zuwa Annabi Musa, Annabi Musa zuwa Annabi Isa, Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Galibin su zaka samu muddan shekara 500, 500, 500 ne a tsakanin su, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce. Don haka duniyar gaba ɗaya waɗancan shekaru 50 na alfa sana ɗin ta mafi duniyar tsufa. Don haka wai don a nuna maka yadda Allah ya ba wa ƙaddararsa muhimmanci, tun kafin ya halicci sama da ƙasan, da ya ƙudurci zan halicci sama da ƙasa da shekara 50,000, sai ce a rubuta yadda zan yi da abin da zai faru a cikinsu da abin da zai faru a wajensu har zuwa ƙarshen al'amari gaba ɗaya. A wata riwayar wanda Imamu Abu Dawud da waɗansu cikin ashabu sunan suka ruwaito, Albani ya inganta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam qala lahu uktub. Ya ce farkon lokacin da Allah ya halicci alƙalami, Bai tsaya wata wata ba, sai ce da alƙalamin, "Fara rubutu, aikinka kenan." Sai alƙalami ya ce, "Ya Rab, wa ma za aktub? Me zan rubuta?" Sai Allah ce, "Ka rubuta dukkan abin da zai faru ila an taquma sa'a, har zuwa tashin kiyama." Don haka iya ƙarshen kenan, abin da zai faru bayan tashin kiyama, shi kuma nan Allah shi ya san me zai faru. Amma budget ɗin da Allah ya yi tun daga lokacin da zai fara halitta har zuwa lokacin da zai ƙare halittar, wannan Allah ya gama rubuta shi. Don haka ka yarda da wannan shine martaba ta biyu cikin martabar imani da kaddara. Jama'a, mun yarda? Mun yi imani? Ka yarda da cewa Allah ya rubuta komi. Kuma a cikin wannan littafin na Allah, Allah ya ce, "Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Na rantse da wanda raina yake hannunsa, rigar da ka sa yau, da abincin da ka ci yau, da wanda zaka ci gobe, da shin gobe zaka tashi da numfashi ko zaka cika, in zaka cika, zaka cika da kalmar shahada ko zaka cika kana hamma, wallahi akwai a cikin wannan littafi. Jama'a, ba za mu ji tsoron Allah ba? Ubangijin da yake da sirrin komi namu a rubuce, bayan ya sani fa sai ya sa aka rubuta, kuma littafin a wurinsa yake, baya ba wa wani ya gani. Ai dukkan al'amarinmu yana hannun Allah ne. Dole ka yi imani da kaddara. Inna zalika fi kitab, inna zalika ala Allah yasir. Martaba ta uku ta imani da kaddara ita ce martabatul mashi'a. Shine ka yi imani ka yarda cewa duk abin da ka ga yana faruwa a duniya, Allah ya so ya faru ne. Inda Allah bai so ba, da ba zai faru ba. Ai kai shaida ne a haka. Ai ba yau ka fara jin yunwa ba, amma duk lokacin da ka ji yunwa ne ka samu ka ƙoshi. Ko kai waye a duniya, akwai lokacin da ka ji yunwa, ka so a ce yanzu da a ƙoshe kake, amma baka ƙoshi ba har sai lokacin da Allah ya ji haka yake so. Kai shaida ne cewa kullum aƙalla sau ɗaya zaka ji kana jin bacci, amma duk ran da ka ji bacci ne ka samu kai baccin. Akwai lokacin da kana so ka yi bacci amma baka isa ka kwanta ba. Akwai wani abun da baka isa ka kwanta ba sai ka yi shi. Sannan akwai lokacin da ka kwantan ka samu dama, amma baccin sai ki zuwa. Wannan shine wa ma sha'una illa an ya sha Allah. Duk abin da kake so sai Allah ya so kafin abin ya tabbata. Duk duniyan nan su taru akan za su sa wani abin da Allah bai so ba ya faru, wallahi ba za su iya ba. An taɓa yin waɗansu a baya da suka fi mutanen duniya na yanzu ƙarfi, kuma suka fi su yawa. Kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan wa aulada, kuma sun ji daɗi a duniya. Amma Allah ya ce lokacin da Allah ya so zai halaka Samudawa da su da Adawa, waɗansu mutane ne fa da su da kansu suka yi tinƙaho, suka ce, "Man ashaddu minna quwwa? Kai ka taɓa ganin wanda ya fi mu ƙarfi?" Samudawa fa su ne allazina jabu sakhra bil wad. Dutsen nan da kake gani yanzu, wanda sai an sa na'ura ko a sa nakiya kowa ya watse a wurin kafin a fasa shi daga baya a dawo, su da hannunsu suke fasa shi. Wa tanhituna minal jibali buyutan aminin, kuma ba tare da sun ji tsoro ba, a cikin aminci za su huda dutse su fasa su yi abin da suka ga dama. Amma ranar da Allah ya ce dubunsu ta cika zai halaka su, haka suka yi layi suka riƙe juna, iska ce kadai.
Mafi sauƙin halittar Allah kenan. Ba halittar Allah da tafi rashin nauyi irin iska da ɗan adam ya sani. Duk wani abu a duniya da za ka taɓa hannunka ya wuce, sai ka matsa da shi kafin hannun ya wuce, in ban da iska. Ta ciki za ka wuce da hannunka ka matsa kuma tana nan. In ruwa ne sai ka matsa da shi, in ma ciyawa, in ma yayi ne sai ka matsa da shi. Amma iska baka buƙata ta matsa saboda bata da nauyi. Amma ita kadai Allah ya turo waɗanda suka fi kowa ƙarfi, waɗanda allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, Allah bai taɓa halittar irinsu ba a ƙarfi. Amma da iskar nan ta zo, haka Allah ya ce za ka gansu wato sar'a, za ka ga yadda iska ta tsinka su, ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kai ka ce kututturen dabino ne bayan an sare shi, an yanke, an jefar da shi. Haka Allah ya sa iskar da ta zo sai ta tsinka mutum. Ba su riƙe junan sun ce ba za ta iya ɗaga su ba, sai ta tsinke kan, ta tuge mutum, sai ya yi sama ta juya su. Kuma sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Kwana 7 da yini 8 aka yi ana wannan iskar, ba mutum ɗaya da ya isa ya tsaye da ita, duk wannan ƙarfin nasu. Haka Allah ya ce gaba ɗayansu ya gama da su. Fahal tara lahum min baqiya, akwai sauran ko mutum ɗaya a cikinsu yanzu? Idan su ba su iya ba, mu a yau za mu iya? To wannan shine idan Allah ya so ba wanda ya isa ya hana shi. Idan duk duniya a zamanin Annabi Nuhu da Allah ya turo ruwa, kuma ruwan nan ya ci duk duniya ne fa, ba wai wata ƙasa ba a ce bari a samu wanda za su yi mainanin flood, wanda za su magance wacece, duk duniya. Don Annabi Nuhu ya ce la tazar alal ardi, duk duniya kar ka bar kowa min alkafirina da yara, la tazar alal ardi min alkafirina ahadan baqiya, ko mutum ɗaya kar ka bari. Kuma haka Allah ya yi, da duk duniya suka taru a lokacin sun tare ruwan. Ruwan nan fa da ya zo zuwa wa farar tannur, ta ƙarƙashin murhu ya fara fita, amma sai da ya zo wa ghidal ma'u wa qudiyal amru, har sai da ruwan nan ya cike duniya gaba ɗaya, ba inda kake gani sai ruwa. Daga wuri ɗaya ya fara, wa fajjarnal arda uyunan, sai ko ina ya ɗauka. Wannan shine ƙarfin Allah. Don haka idan Allah ya so, to ko wani bai so ba, rashin sonsa a banza. Imani da ƙaddara yana lizimta maka ka yi imani da cewa sai abin da Allah ya so kaɗai yake faruwa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki za ka so akan Allah ya baka ɗa. Idan Allah bai so ya baka ɗa ba, duk abin da za ka yi Allah ba zai baka ba. Za ka yi addu'a akan Allah ya baka, idan Allah bai ga daman ya baka ba, ba zai baka ba. Ko kuma Allah lokacin da ya so ya baka a lokacin zai baka. In baka san haka ba, ka dubi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Tun da ya zama annabin Allah, ya yi hijira, ya zo Madina, ya kafa gwamnati, ya samu nutsuwa. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ni'imar mutane sai shiga addinin suke ba wahala irin na da. To sai Allah kuma ya hana shi haihuwa daga nan. Baya so ne? Duk waɗannan matan da ya gani yake so, ai yana so ya haihu da su. Amma da yake Allah ne mai control ɗin komi, sai Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Yan waɗanda ya haifan ma suka mutu. Ya zo a Madina ya haifi wani yaron da ya ƙwalla Faransa a kan sonsa, yana wata 18 ya koma ga Allah, sai da manzan Allah ya yi kuka. Allah ya fasa abin da zai yi? Wannan shine ya khuluqullahu ma ya sha, ya habu liman ya sha inathan Wa yahabu liman yasha adh-dhukur, wanda ya ga dama ya bashi 'ya'ya mata, wanda ya ga dama ya bashi 'ya'ya maza. Duk yanda yayi akan ya samu maza, idan mata aka ce zai haifa ba zai canza ba. Duk yadda ta so aka ta haifi mace, idan Allah ya so namiji kaɗai za ta haifa. Sai yadda Allah ya so haka yake faruwa. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma in Allah ya ga dama ya hana shi, wani kuma in Allah ya ga dama ya bashi ko baya so. Matar ta yi ciki, ya ba ta magani ta sha, biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma, amma wallahi sai an haifi ɗan. Ya kai ta a danna mata allura, wallahi sai an haifi ɗan. Tun ba a yi cikin ɗan ba, kai tun ba a yi saduwar ba, ya ba ta ƙwaya ta sha, ya mata allura, ya danna mata abu a kafaɗa. Amma tun da Allah ya ce ya ma ya sha, Allah zai halicci abin da ya so, wallahi za su yi taron dangi da shi da matar su je wurin likita a zubar, amma wallahi sai an haifi ɗan da Allah ya ce za a haifa. Sai marhala ko martaba ta huɗu daga cikin martabobin imani da ƙaddara, shine imani cewa Allah shi ya halicci komi bayan ya sani, bayan ya rubuta, bayan ya so, to kuma sai halicci abun, sai ka ga abun sai ya faru irin yadda ya so abun ya faru, haka zai faru. Yadda aka halitto ka haka aka halitto shi. Kai baka isa ka kau da shi ba, shi bai isa ya kau da kai ba. Shi yasa kana ji kana ganin wani mutum ɗaya ya zama maka ƙarfen kafa, kuma wallahi baka isa ka kau da shi a duniya ba. Mutum ɗaya ne, inda ba shi da kai ne. Yanzu mutane nawa ne suka taru daga farkon siyasar nan zuwa yanzu waɗanda suka so su zama shugabannin Najeriya? Amma wannan abun na mutum ɗaya ne. Ta yiwu akwai da yawa waɗanda suka so da na yanzu nan da babu shi, amma tun da Allah ya ce shi ne, kuma wallahi shi ɗin ne sai ranar da Allah ya ga dama. Kuma ranar da Allah ya ce ya tashi a wurin, sawa'un kwanakin sun kai ko ba su kai ba, Allah ya ɗaga wani a wurin lokacin kwanakinsa ba su kai ba. In kuma Allah ya ce sai ya kai, sai ya kai. To idan mutum ƙarfinsa ya kai yadda zai nemi shugaban ƙasa, amma ya iya gazawa ya haƙura, kai da ƙarfinka bai kai wanda za ka nemi shugaban ƙasa ba, menene na ɗaga hankali in kaga wani ya tare maka wuri? Allah ne ya ajiye shi a wurin, haka za ka haƙura. Ba abin da yake faruwa a duniyan nan sai yadda Allah ya halicci abin ya faru, haka zai faru. Kuma Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi halitta, saboda adalcinsa sai bai halicci abin halittan kaɗai ya bar shi ya yadda ya so ba, sai Allah ya halicci abin kuma ya halicci aiki da motsin abin. Yanzu gashi kuna kallo na, Allah ne ya halicce ni. To amma yadda nake kallon ku, da yadda nake magana, da yadda nake motsi, shi wannan ni nake da kaina ko? Shi kuma na waye? Shi ma duka na Allah ne. Shi ma halittar Allah ne yin wannan magana, halittar Allah ne. Shi yasa in Allah ya ga dama bai halicci irin wannan maganar a bakinka ba, sai ka zauna a irin lokacin, amma kai ba za ka iya wannan maganar ba, don Allah bai halicci maganar a bakinka ba. Wannan motsin da nake yi, idan Allah bai halicce shi a tare da kai ba, sai kana so ka motsan, amma sai dai ka ga ana motsawa, ba za ka motsa ba. Wannan abun da nake faɗa a yanzu, zan so in faɗa sama da abun da nake faɗa, amma in Allah bai halicci sama da haka ba, ban isa in faɗi sama da iya abin da Allah ya halitta a tare da ni ba. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ya halicce ku kuma Allah ya halicci aikin da kuke yi. Iya abin da ya halitta a jikin ku shi za ku iya, ba za ku iya kirkiro sama da abin da Allah ya halitta a tare da ku ba.
Jama'a, mun fahimta? Waɗannan abubuwa guda huɗu wajibi ne akan kowane mumini ya yarda da su, ya ƙudurce su, sannan ya yi aiki akan muktadansu. Yaya ake aiki da muktadan waɗannan? Shine gabar zance ta gaba. Yadda ake aiki da muktadan wannan shine, tunda ka san Allah ya sani kuma ya san komi, akwai abin da za ka iya wayo wa Allah wanda bai sani ba? Akwai abin da za ka iya ɓoye wa Allah na aikinka ko zancenka ko ganinka da za ka ce Allah ba zai sani ba? Ba wai aikin da kake yi a fili ba fa, a'a. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar. Allah ce ba bambanci tsakanin wanda yake cikin haske da wanda yake cikin duhu idan Allah ya zo ganin su. Kai ne in ka zo ganin na duhu, ko dai a haska ko sai ka leƙa. Allah baya bukatan haka, da duhu da haske duk iri ɗaya ne a wurin Allah. Kai ne kake buƙatar in mutum yana magana, ko dai ya ɗaga murya ka ji, ko kuma ka riƙa sata ka matsa da abun kusa. Allah da wanda ya faɗa a hankali da wanda ya faɗa da ƙarfi, kai innahu alimun bi zati sudur, wanda ya bari bai faɗa ba ma idan a ransa ya faɗa Allah ya sani. Wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul. Wannan abun a ransu fa munafukai suka faɗa, amma Allah har ya faɗi abin da yake cikin ransu. Yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi sudurihim. Allah ya ce bima fi qulubihim, abin da yake cikin zuciyarsu suna jin tsoron kar Allah ya faɗa, gashi Allah ya faɗa. Don haka idan ka san Allah ya san komi, ya ɗan uwana, zai sa ka yi taka tsantsan akan dukkan abin da kake yi, ka san da cewa Allah ya sani, kuma sanin Allah baya gogewa, don haka Allah ba zai manta ba. Sannan sanin cewa Allah ya sani da kuma imani da haka zai sa ka ka riƙa yawaita alheri, domin ka san wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk ƙarancin alherin da ka yi Allah ya sani, balle idan ka yi babba. Haka sanin cewa Allah ya san abin da kake yi zai sa ka kai ta aikata alkhairi, don ko da wani bai gani ba Allah ya gani kuma ya sani. Ko da wani bai yaba ba Allah ya gani kuma ya yaba. Ko da wani bai yarda ba Allah ya gani kuma ya yarda. Don haka sanin cewa Allah ya sani yana sa mutum ya ƙara aikin alkhairi, saboda ya san dukkan alkhairinsa Allah ya sani. Martaba ta biyu ta martabatul kitaba, cewa Allah ya rubuta komi, zai sa ka kai taka tsantsan da duniyan nan, ka san da cewa duk abin da Allah ya ce za a yi sai an yi fa, tunda wancan littafin dai ba za a goge ba. Sannan wancan littafin ba wanda yake gani balle ya leƙa ya game a ciki. Attala al-ghaiba am ittakhadha inda rahmani ahda, akwai wanda ya je leƙo ne? Ba wanda yake leƙowa. Don haka sanin cewa komi yana cikin littafin Allah a rubuce zai saka in ka zo neman wani abu za ka nema tare da raba kafa cewa ta yiwu fa akwai a rubuce, ta yiwu kuma babu. Idan Allah bai rubuta ka president ba a cikin wancan, wallahi tallahi duk duniya su taru ba za su mai da kai president ba. Ba wai 'yan Najeriya ba ko 'yan wani yanki ko irin su wane da za su ɗaure maka gindi, wallahi ba za ka zama ba. Ballantana gwamna, ballantana ciyaman, ballantana shugaban ƙungiyarku, kai ballantana wani ma da inda za a ce za a baka komin karancinsa Ballantana shugabanci akan mutum ɗaya, ita ce mace, ku biyu ne masu nema, zai saka ka rinka nema kana ji cewa Allah fa ya rubuta sunan waye zai aure ta. Don haka ba za ka yi tsananin baƙin ciki ba idan ka ga ba kai ka ne, idan ka ga ba kai ka aura ba, ka san ba sunanka ba ne a can. Akan me za ka yi faɗa akan abin da ba a rubuta sunanka ba, baka cikin list? Likai la ta'sau ala ma fatakum. Allah ya ce don kar ku riƙa baƙin ciki wai don kun rasa. Wala tafrahu bima atakum, kar ku rinka alfahari don kun samu, saboda dama akwai a littafi ne, ɗaukowa aka yi kawai aka ɗora. Me yasa za ka yi alfahari yau kai ne wane? A littafi aka rubuta, aka ɗauko, aka karanta, sai ka zama kai ɗinwa, ba kai kai ba, daga littafi aka ɗauko. Zai rage maka jin kai da isa. Sannan idan ka rasa, zai rage maka jin baƙin ciki, domin a littafi aka karanta sai ka yi abin da yake ciki. Me naka a ciki na ɗaga hankali? Martaba ta uku, martabatul mashi'a, wato yarda da cewa Allah sai ya so abu yake faruwa. Shine dukkanmu nan a duniya muna da abubuwan da muke so. To kuma Allah ya ba mu dama mu so, kuma Allah ya ba mu dama mu yi abin da muke so, amma mu sani da son mu da ƙarfinmu akan mu yi abin da muke so yana ƙarƙashin ƙarfi da son Allah ne. Idan ya dace da abin da Allah yake so, sai ka samu. Idan bai dace da abin da Allah yake so ba, sai ba za ka samu ba. Sannan idan wani abu ya same ka mummuna na haɗari ko na asara ko na annoba ko na rashi, ka sani da cewa wannan abun haka ne Allah yake so. Shin ba za ka so abin da Allah yake so ba? Me yasa za ka yi baƙin ciki akan da haka Allah ya so sai ya yi, kai kuma ka ji haushi da abin da Allah yake so? Ai Allah idan ya so abu, kai ma ka so. Tun da da baka sani ba, yanzu Allah ya sa ka sani, shi ma sai ka so, sai ka gode wa Allah, baka san me Allah ya ajiye ba. Shi yasa yau da safe muke zantawa da wani bawan Allah, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta ƙoƙari da gwagwarmaya akan zuwa na nan, Malam Muhammad Yusuf Zarewa. Wannan bawan Allah shi ya ta faɗi tashi tun daga farko tare da dukkan sauran 'yan uwan nan, a bisa tsammanin su dukka da yanzu muna tare a nan, amma yanzu ba ma tare da shi a nan, saboda ana gobe ana cikin wannan abin sai gashi an sanar da shi cewa ɗansa ƙaramin yaro ya faɗa a rijiya, Allah ya karɓi ransa. Haka ya bar komi ya tashi ya tafi. Yana so a ce yana tare da mu a nan. Nan ɗin ba alheri ba ne, amma Allah bai so haka ba, don haka dole ba zai taɓa yiwa ba. Duk rubuce-rubucen da ya ta yi, za mu yi kaza ranar kaza, ina ce masa, Malam Muhammad, a rage, ba zan iya kaza ba, a rage mun, a mun rage, a rage kaza, muna ta yi da shi. Ashe duk abin za a yi ban da shi ne. Kuma yana son wannan ɗan. Abokai da 'yan uwa da na yi magana da su suka ce su ma suna tausaya masa, saboda su ma suna son wannan ɗan, in ya zo da shi nan suna ganinsa, amma wannan ɗan yau babu shi. Wannan shine amfanin imani da ƙaddara. Sai ji cewa shi yana son ɗan, amma tun da Allah ya karɓi ɗan, tun lokacin da ɗan bai kai a masa tambaya a kabari ba, ashe alamu sun nuna Allah ya fi shi son ɗan. Me yasa za ka yi baƙin ciki idan Allah ya fi ka son kayanka? Yanzu idan yaro zai iya zama cikin masu ceto, kuma har Allah ya sa zai cece ka, kana da wani laifi da da Allah zai iya kama ka da shi, sai Allah ya ji kanka sai ya ce to tunda ɗanka bai da laifi, in an je lahira za a bashi vakansin mutum ɗaya ya je aljanna. Sai aka je sai aka bashi sunanka ne. Don Allah ba za ka so a ce 'ya'yanka 10 suka mutu ba?
Shi yasa a nan duniya abubuwa suna samun mu, muna ɗaga hankali, amma wallahi baka san alherin da Allah ya kanannaɗe a ciki ba. In dai kai mumini ne, kaga Allah ya yi wani abu, kawai ka gode wa Allah, saboda Allah baya sharri, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce wani bawan Allah, Allah zai turo mala'ikan mutuwa akan ya ɗauki ran ɗansa. Sai Allah ya ɗauki, sai mala'ikan na ɗauki ran ɗan. Sai Allah ya ce mishi, me bawa na ya ce da ka ɗauki ran ɗansa? Sai ce bawa na cewa ya alhamdulillah. Ya ce ka raba shi da ɗan da yake so kuma ya ce alhamdulillah? Ya ce ƙwarai. Sai Allah ce to ubnu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamd. Ku gina wa bawa na gida na musamman a cikin aljanna, ku raɗa wa wannan gidan suna Baitul Hamd, gidan godiya, saboda ya gode mun akan abin da yawancin mutane bakin ciki za su yi. Kware za ka yi bakin ciki, innal qalba la yahzan, amma bakin cikin ka kar ya mantar da kai ka yarda da hukuncin Allah, ko kuma ya sa ka yi fushi da Allah, a'a, ko ka yi fushi da kaddara, sai ka karɓa, sai ka yi haƙuri. Shekarun baya idan ɗanka yanzu shekaransa 10, shekara 11 ai da baka son sa don baka san shi ba, don haka ka mai da kanka shekara 11 baya, sai a zauna lafiya. Na fata an fahimta. Ka rasa wata kujera, ka yi tsananin baƙin ciki da za ka rasa wannan kujera, kana so kamar ka yi yaya. In banda ɗan adam da rashin hankali, me yasa za ka yi tsananin baƙin ciki akan kujerar da da baka ma hau ba? Wani fa yana neman kujera tare da wani, amma wallahi in wani ya samu baƙin ciki sai sa hawan jini ya kama shi ya kashe shi. Bai tabbata hawan kujeran ba. Wanda ya hau ma inda zai rasa ko a tunkuɗe shi, me ya kamata ya yi? Sai ce yau shekaru na 4 akan kujeran nan, shekara 5 da suka wuce ban ma san daɗin kujerar ba, da yaya nake ji? Sai ka yi ƙoƙarin jin yadda da kake ji yanzu, shi kenan. Sannan amfanin martaba ta ƙarshe ta alkhalq ita ce ta sa ka ka gane cewa duk abin da ka gani a duniya nan ba za ka iya kau da shi ba, saboda Allah ne ya halicce shi. Kuma tunda Allah ya halicce shi ba wanda zai iya kare halittarsa sai Allah. Ba a haɗa baki da kai a kashe wani ba, saboda yadda ka ga ya shigo haka kai ma ka shigo. Ran da Allah ya ga daman ya fita zai fita ko baka so ba ma. Don haka me yasa zaka damu sai ya fita? Ba za ka damu a aikata wani ta'addanci akan wani ba, saboda Allah ne ya halicci abin da kake yi. Don haka in Allah bai halicci wani abin da kake so kai ba, ko an kauda wane ko an yi wa wane abu kaza, ba za ka iya yi ba. In kuma Allah ya halicci abin tare da kai za ka yi, kowa ne yana nan, ko sun kai 1000 sai ka yi. Ai zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shaho sai ya yi. Kuma sara da sassaka ba sa hana gamji toho, kuma hasada ga mai rabo taki. Saboda haka kar ka damu da cewa sai ka ture wane ko sai duk abin da Allah ya halitta za su faru, wallahi za ka gan su. Kuma in ka ce sai ka yi faɗa da su, za ka yi baƙin ciki, baƙin cikin ya kashe ka kuma a ci gaba da yi. Da yawa daga cikin mutanen sun kamu da hawan jini saboda su suka ɗora wa kansu damuwar da za ta sa su su kamu da hawan jini, ba don saboda Allah ne ya dame su ba. Da yawa daga cikin mutane yanzu sun kamu da ciwon olsa, ciwon yunwa, ba saboda Allah ya bar su da yunwa ba. Allah ya hana mutum abin da zai ci ne har zai ji yunwan da zai. Duk wanda kaga bai da abinci, asali yunwa ce, wallahi bai kamuwa da olsa. Ka je ƙauyuka za ga mutanen da mutum ta ya wuni bai ci abinci ba, wani ya yi wa, amma wallahi tallahi ya fi ka lafiya, kuma zai wuni bai ci ba, kuma ba azumi yake yi ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ya kwana ya wuni bai ci komi ba, Amma ba a taba jin manzon Allah ya kwanta rashin lafiya wai ciwon yunwa ba. Ba rashin ci ne yake kawo ulcer ba, ai ba rashin abinci ba, rashin hali ba, a'a, damuwar ka bayan ka samu shi yake kawo maka ƙarin damuwar da har zai zama ciwo kuma a gangan jikinka. Kuma rashin imani da kaddara cikakke shi ke jawo mutum irin wannan. Shi yasa wanda ya samu imani da kaddara mai kyau, wallahi zai magance wa kansa da yawa daga cikin cututtuka irin na zuciya da kuma ma cututtuka irin na gangan jiki. Jama'a, mu ƙara imani da kaddara. Sannan zance na ƙarshe shine mu zama Ahlus sunna na gaskiya. Wanda ya zama Ahlus sunna na gaskiya shine wanda zai yi imani da kaddara cikakken imani. Tun daga martaba ta farko ɗin nan da muka ce martabatu al'ilm, aka bar 'yan Shi'a a baya, saboda su a wurinsu Allah bai da irin wannan ilimin da muka faɗa. Su a wurinsu Allah yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ganin Abubakar da Umar da Usman da Ali suna tare da shi. Sai Allah ce ashe abun zai yi kyau. Eh, ana ta tafiya, ana ta tafiya, can sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Kawai sai abubuwa suka dagule ma Allah. Sai ga Abubakar ya zo ya kwaci mulki, ya ce ba Ali ba. Sai kuma Umar ya zo ya kwata, ba Ali ba. Sai Usman ya zo ya kwata, sai Ali ya zo na ƙarshe. Sai suka ce wannan taron dangi da sahabbai suka taru suka yi suka ture wa Ali damansa, dukkansu sun yi ridda don sun rushe alkawarin Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah bai san da haka za su masa ba. Shi yasa ya bar su a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har manzon Allah ya rasu yana cewa ya ashe munafukai ne a ƙarƙashin sa. Yanzu don Allah wannan ba tuhumar Allah ba ne akan jahilci? Yanzu in Allah ya san za su yi ridda, sai Allah ya bar su a haka, kuma har Annabi sallallahu alaihi ya ce har yana kusan zai bar duniya ce ku ce Abubakar ya ja sallah. Wata mata ta zo ta ce ya Rasulullahi, ina bukatan kaza, ya ce ba a samu ba, ki je ki dawo. Ta ce ya Rasulullahi, in na dawo baka nan fa? Ya ce in na dawo in baka nan zaki samu Abubakar a wurin. Yanzu wannan duka wai kuskure Allah ya yi, sai ya albada'u, wai daga baya sai ya gano kash, ashe mutanen nan sun yi outsmarting ɗina. Wannan shine rashin imani da kaddara ke. Shine ka ɗauka akwai abin da zai iya faruwa wanda ba haka ba ne Allah ya sani kuma ba haka ya tsara ba. Wannan yana ɗaya daga cikin aƙida ta 'yan Shi'a. Sannan abu na gaba shine wannan aƙidar ta rusa aƙidar waɗanda ake ce musu alƙadariya. Su ne waɗanda muka yi bayani a kansu. Su ne waɗanda suke cewa abubuwa suna faruwa ne kawai ba ruwan Allah. Wane ya zama mutumin kirki, shi ya jiyo. Wane ya zama mutumin banza, shi ya jiyo. Shi Allah yana sa ido ne kawai yana ta kallo zurum. Wannan ai sun nuna kamar ɗan adam ma ya fi Allah kenan. Yanzu kai kaga ɗanka yana ta tsiya, kawai ka tsaya kana kallo ka ce la, yanzu haka zaka zama? Ba haka muke da matanmu da 'ya'yanmu ba. Wannan aƙidar ta ƙadariya ita ce aƙidar da kake ji cewa ɗan adam shi yake yin abin da ya so, ba ruwan Allah a ciki. Sannan wannan aƙida ta Ahlus Sunna ta rusa aƙidar 'yan aljabariya. Aljabariya su ne waɗanda suke ganin Allah shi yake sa komi ya faru don dole, ba zaɓin ɗan adam a ciki. Haka ɗan adam bai da zaɓi. Wane ya yi sata? Eh, ya yi sata, Allah ne ya sa shi. Wane ya zama kafiri? Eh, Allah ne ya sa ya zama kafiri. Ko ya so ya zama musulmi ba zai zama ba, don Allah ya yi niyansa ya kona shi. Don haka bai so ya bata a can gaba, ya bata rekod din. Don haka kawai dole ya zama kaza, kar ya zo ya ji kunya, ya tsara zai yi kaza, abun bai zo ba, don haka dole kafirci, ba kai saka yi musulunci ba. Wannan kuma tuhumar Allah da jahilci ne, wancan kuma da zalunci ne, wancan kuma tuhumar Allah ne da sakarci. Allah Maɗaukakin sarki kuma subhanahu wa ta'ala amma ya na uluwan kabira. Haka aƙida ta Ahlus Sunna ita ce ka zama tsaka-tsakiya, ka yarda da Allah Maɗaukakin sarki ya san komi, ya ƙaddara komi, yana da iko akan komi, kuma komi sai yanda ya so. Amma Allah ya baka dama kai ma ka zaɓi abin da kake so. Shi yasa ba wanda ya zama musulmi a cikin ku ta hanyar dole. Wa a cikin ku gani mala'ika Jibrilu ya ce ko ka musulunta ko in aiko Azra'ilu ya ɗauki ranka? Ba wanda ya taɓa sani. Haka kake sallanka. Ran da ka ƙi yin sallah, ka taɓa yin mummunan mafarki kaje Allah ya ce zan ƙona ka, ya sa gobe kai ka ga dama kake yi. Haka ba wanda ya sa ka dole. Amma ka sani duk yanda ka ga dama za ka yin kuma sai in Allah ya ga dama, saboda ta yi wani kuma shi ma ya je yana so ya karɓan, amma Allah bai ga dama ba. Rubama ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sannan abu na ƙarshe shine ka yarda da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci komi da ka gan shi a duniyar nan. Kar ka ɗaga hankalinka akan sai ka zama ko sai wane ya zama. Ka yi iya ƙoƙarinka na al'akhdhu bil asbab. Wannan motsin da kake ƙoƙarin Allah ne ya halicce shi, amma zai tsaya ne a iya inda Allah ya ce ya tsaya. Za ka gama ƙoƙarin, kar ka ƙi yi, don in ka ƙi yi Allah ba zai maka da kansa ba, sai ka motsa. Amma in ka motsa, ka yarda da cewa sai Allah ya yarda abun ya faru, domin ba duk motsi ne yake sa abu kaza ya faru ba. Ina fata mun fahimta. Allah Ubangiji ya ƙara mana imani, ya sa imaninmu ya amfane mu duniya da lahira. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.